Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta dakatar da yajin aikin da take yi na tsawon mako guda. Gwamnatin jihar Sokoto ta raba motoci 56 ga ƙananan hukumomin jihar da ma wasu ƙungiyoyin addinai daban-daban.
Ya zama wajibi a gare ku, ku tabbatar da cewa kun yi tattalin waɗannan motoci.
Wata iska ta yi sanadiyar rasuwar mutane huɗu a jihar Bauchi.
Yanayin da muka yi sa daga baya an ce su masu rasu, mutum huɗu ne aka rasa.
Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabi Bello, ga kuma cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta dakatar da yajin aikin da take gudanarwa na tsawon mako guda domin ci gaba da tattaunawa da ɓangaren gwamnati akan mafi ƙarancin albashin ma'aikatan Najeriya. An cimma wannan matsaya ne bayan da ƙungiyar ta yi wani taro da shugabannin ƙungiyoyin na jihohi da ma wani ɓangare na gwamnatin tarayyar Najeriya. Ga ci gaban rahoton.
Ƙungiyar ƙwadagon ta yanke shawarar janye yajin aikin ne na tsawon mako ɗaya bayan sun yi cikakken nazari a kan matsaya da suka cimma da wakilan gwamnatin tarayya a yayin wani taro da suka gudanar, kuma suka cimma matsaya kamar haka. Shugaban ƙasa kuma babban kwamandan askarawan Najeriya ya duƙufa na samar da mafi ƙarancin albashi na sama da naira 60,000. Sai kuma kwamitin da ke tattaunawa domin samar da mafi ƙarancin albashi zai rinka gudanar da taro a kullum har sai an cimma matsaya na tsawon mako guda. Bugu da ƙari kuma, taron ya cimma matsayin cewa ba za a hukunta wani ma'aikaci ba domin shiga wannan yajin aiki. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ƙoƙari wajen samar da ingantattun hanyoyi a lungu da saƙo na faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da wata hanya ta Gawon Nama a wato ƙwaryar birnin jihar Sokoto, a wani ɓangare na cika shekara ɗaya da kama mulkin gwamnatinsa a jihar ta Sokoto. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawai na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ayyukan hanyoyin da aka ƙaddamar su ne na titin Dancaɗi da na Modiyabo, waɗanda gwamnatin da ke ci ta gina. Dukkanin hanyoyin a yankin Gawon Nama ko dai an gyara su ko kuma an sake gina su, in ban da titin Moriki wanda a halin yanzu ake kan gina shi. Hanyoyin guda biyu duka sama da naira miliyan 700. Gwamna Ahmad Aliyu ya ce ƙarin ayyukan cigaba na kan hanya, domin kuwa gwamnatinsa za ta kai ayyuka a kowane lungu da saƙo na jihar.
A haɗa kai da wannan gwamnati domin mu gina sabon jihar Sokoto wadda tana iya fafatawa da kowace jiha a faɗin tarayya. Wannan alƙawalin ya ɗauki hanya na cika da yadda Allah.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa, wanda shine baƙo na musamman, ya yaba da halin gwamnan bisa ajiye siyasa a gefe guda tare da girmama shi don ya ƙaddamar da irin wannan ayyuka wanda ke da alaƙa kai tsaye da ci gaban al'umma. Ya jaddada cewa da shi da gwamna Ahmad Aliyu suna da manufa iri ɗaya ta yin hidima ga al'ummar Sokoto. Ya kuma buƙaci gwamnan da ya ci gaba da ayyukan ci gaba a jihar.
Ina fatan Allah ya ƙara ba ƙarfin gwiwa ka ci gaba da aiki da ka fara. Na gode ƙwarai.
Kwamishinan filaye da gidaje Nasiru Aliyu Ɗantsoho ya jaddada muhimmancin samun hanyoyi masu kyau a cikin al'umma, inda ya tabbatar da cewa gwamnati mai ci za ta ci gaba da aiwatar da ayyuka masu inganci a faɗin jihar. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
A jihar Katsina kuwa, an ba wa iyaye mata wani horo na musamman kan yadda za su ringa tallafawa 'ya'yansu mata wajen ci gaba da karatun zamani. Iyayen mata da aka zaɓo daga ƙungiyoyi daban-daban an horar da su ne akan muhimmancin kula da 'ya'yayen nasu mata da ma sauke nauyin da ke wuyansu wajen tabbatar da cewa 'ya'yan nasu sun ci gaba da karatu domin samun ingantacciyar rayuwa. Daga jihar ta Katsina, wakilinmu Awal Halilu ya aiko mana da wannan rahoto.
Mambobi 354 na ƙungiyar iyaye mata daga makarantun sakandare 177 ne a faɗin jihar nan suke halartar horaswar wadda ma'aikatar ilimi tun daga matakin farko ta shirya da haɗin gwiwar shirin inganta ilimin 'ya'ya mata wato Agile.
Shirin bada horon na da zummar ilmantar da iyayen mata kan yadda za su tallafa ma ilimin 'ya'yansu mata a al'ummominsu, inda shirin ya mai da hankali kan mahimmancin iyayen mata wajen tabbatar da ƙara sa yara mata makaranta da yadda za su kula da tsafta.
Lokacin da za a je zaɓen su matan, muka ce duk wadda take da kishin ilimi na yara jihar Katsina ita za a zaɓa. Kuma wadda take da sana'a, saboda muna so yaran nan a riƙa koya masa sana'o'i kala-kala a cikin makaranta.
Wannan shiri na horaswa na daga ɓangaren ƙoƙarin da gwamnatin jiha ke yi na inganta ilimin 'ya'ya mata da magance ƙalubalen da ke hana ruwa gudu. A wani labarin kuma, shirin na Agile ya shirya taron horaswa na yini 12 don yaƙi da abubuwan da suka shafi cin zarafi, inda aka haɗa mahalarta 500 da suka ƙunshi malaman makaranta da injiniyoyi da masu aikin gine-gine da kuma jami'an tsaro. Shirin na ba da horon na da ƙudurin ilmantar da mahalarta taron kan yadda za su hana abubuwan cin zarafi, musamman masu hannu kan yarjejeniya da sharuɗan hana cin zarafi.
Abubuwan GBV, cin zarafin 'ya'ya mata da maza ga baki ɗaya. So shine ake wannan training a nan da muka kira su securities ɗin nan, saboda su ne a ƙarshe ake kai ma ƙarar wannan abu. To ya kamata su sani ga abubuwan mu da state muke nema su taimaka mu da shi, saboda a rage wannan afkuwar wannan cin zarafin 'ya'ya mata da 'ya'ya maza.
Ana kyautata zaton mahalarta taron za su amince da ƙa'idoji na hana cin zarafi, ganin yadda aka shigo da masu ruwa da tsakin don magance matsalolin cin zarafin.
Gender based violence ba wai physical combat kaɗai ba.
Awwal Halliru, labarin NTA.
Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya yaba wa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarin da yake yi na samar da ayyukan inganta rayuwar al'ummar jihar da ma samar da wasu ayyuka na more rayuwa domin ganin ya ƙara inganta rayuwar al'ummar jihar baki ɗaya. Gwamnan ya bayyana cewa duk da cewa gwamnan ya gaji ayyuka da dama da gwamnatin da ta gabata, baya yin ƙasa a gwiwa wajen samar da ayyukan da suke shafar al'umma kai tsaye. Gwamna Idris ya bayyana haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da wasu hanyoyi guda biyu da kuma raba wato injinan markaɗe ga mata guda 3,000 a faɗin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Titin Fakon Idi a yanzu an canza masa suna zuwa Magajin Gari Alu. Yana ɗaya daga cikin hanyoyi 48 na Tudun Wada A da B a cikin babban birnin jihar. An bayar da kwangilar sake gina su baya ga wasu biyar da aka gano kwanan nan. Titunan Bodinga da Fakon Idi da aka sake ginawa kan kimanin naira biliyan 1 na daga cikin titunan cikin gari da aka kaddamar kwanan nan domin bikin cika shekara ɗaya da Gwamna Ahmad Aliyu ya yi akan karagar mulki, yayin da aka samar da injinan niƙa guda 3,000 tare da haɗin gwiwar shirin Fadama 3 Injikes a jihar Sokoto.
A yi niƙa kuma a wanke.
Gwamna Nasir Idris, wanda shine babban bako na musamman, ya ce babu mamaki ga aiwatar da ayyukan raya ƙasa da dama a cikin shekara guda da Gwamna Ahmad Aliyu ya yi, saboda yana neman shawarar magabatansa kafin duk wata muhimmiyar shawara da zai yanke. Ya kuma buƙaci waɗanda suka ci moriyar injinan da su yi amfani da su domin dogaro da kai. Gwamna Idris ya kuma yi kira ga masu amfani da hanyoyin da su ririta su tamkar dukiyarsu. Gwamna Ahmad Aliyu ya sake nanata cewa gina hanyoyin cikin gari na daga cikin ƙoƙarin bunƙasa tattalin arziki tare da yin alƙawarin kawo ƙarin ayyuka a faɗin jihar. Gwamna Aliyu ya kuma yaba wa Gwamna Nasir Idris bisa hangen nesa da nuna 'yan uwantaka. Ya miƙa wa Gwamna Idris babbar kyauta ta musamman don nuna godiya. Wasu daga cikin waɗanda suka ci moriyar injinan sun nuna jin daɗinsu da karimci.
Alhamdulillah rabbil alamin, mai girma gwamna, Allah shi ƙara ma daraja, ya sa ka gama lafiya da kai da magoya bayan. Wanda ka shiga mulkin ga kana dariya cikin farin ciki, Ubangiji Allah ya sa kana da rabon ka sauke ga kujera cikin farari, cikin sa'a da babban rabo.
Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Kasancewarta cuta ta uku da ta fi yi wa mata barazana a faɗin duniya, cutar sankarar mahaifa na ɗaya daga cikin cutar da ke shafar matan da shekarunsu bai gaza 15 zuwa 44 ba, wadda a kodayaushe take zama babbar barazana da ma ƙalubale ga 'ya'ya mata. Sai dai cewa bullowar wata allurar rigakafi da aka samar ta fara bawa mata wata dama ta ganin cewa an fara shawo kan wannan matsala, musamman ma a Najeriya. Uwar gidan gwamnan jihar Gombe Asma'u Inuwa Yahaya ta ƙaddamar da gabatar da wannan rigakafi a faɗin jihar ta Gombe. Ga ci gaban rahoton.
Bincike ya nuna cewar cutar sankarar bakin mahaifa ta kasance ɗaya daga cikin ƙalubalen lafiya a Najeriya, duba da yin la'akari da cewar tana sanadiyar mutuwar mata kusan miliyan 8 kowace shekara. Domin daƙile wannan mummunan lamari ne aka rungumi rigakafin ƙwayan cutar da suke haifar da jejin a matsayin hanya mafi inganci na yaƙarta idan aka yi wa yara mata daga shekaru 9 zuwa 14.
Ai wannan ciwo ya kusa shekara. Idan mara ta kama ciwo, ta kama ciwo, sai jini ya ta zuba. Sai dai ta karɓo gargajiya ne, ta karɓo magani iri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙaddamar da rigakafin a jihar Gombe ya kasance da zumar yi wa yara 323,000 allurar, inda ake harin yara miliyan 7.700 a faɗin Najeriya.
Wannan rigakafi yana da mahimmanci sosai, kuma ina so mu san cewa ba shi da wani illa, ba kamar yadda wasu ke ta yaɗawa ba. Ya kamata mu san cewa rigakafin ba shi da illa.
An samar da rigakafin a tsarin rigakafin da ake yi wa yara a jihar Gombe a matsayin hanyar tabbatar da cewar ba a bar yaran da suke tsakanin shekarun da ake buƙata a baya ba. Zara Umar Adamu, labarun NTA.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin labaran su ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni, a dakace mu.
Gaba shi ne gaba. Gaba shi ne gaba.
Ƙungiyar bibiyar kyawawan manufofi da ayyukan shugaba Tinubu wanda ya gudana a cikin shekara guda na jan hankalin 'yan Najeriya a raka da addu'a domin shawo kan matsalolin da suka addabi ƙasar nan, musamman ma harkar tsaro a nan arewa. Akan wannan manufa, yawancin makaman kula da tsaro aka baiwa 'yan arewa, kamar ministan tsaro da mataimakinsa da mashawarci akan harkokin tsaro, kai har ma da shugaban 'yan sanda, dan dai a haɗa ƙarfi wuri guda domin daƙile wannan matsala. Nuhu Ribadu shine ya kira su kansu gwamnonin arewa zuwa Amurka, inda aka je aka yi nazarin hanyoyin matakan ƙara kyautata harkokin tsaro. Ƙungiyar Tinubu kai kaɗai gayya tana buƙatar sanya hannu ga 'yan Najeriya domin cimma nasarar shawo kan duk matsalolin da suka sha kan wannan ƙasa, musamman ma dai a wannan yanki namu na arewa. Wannan sako ne daga ƙungiyar bibiyar manufofin shugaba Tinubu da tije kai kaɗai gayya a cikin shekara guda.
Alhaji Ahmad Tinubu. Gaba shi ne gaba.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya, ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An Ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wani damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Jama'a barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. An bayyana raba motoci guda 56 ga ƙananan hukumomi da kuma ƙungiyoyin addinai daban-daban a jihar Sokoto a matsayin wani al'amari da zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar da ma ƙara bunƙasa harkokin da'awar addinin Musulunci a faɗin jihar ta Sokoto. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar shine ya bayyana haka a ɗakin taro na Giginya da ke jihar Sokoto a wani ɓangare na cika shekara ɗaya da kama mulkin gwamnan jihar ta Sokoto Ahmad Aliyu. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawai na ɗauke da ƙarashin rahoton.
An rarraba motocin bas guda 46 ga ƙananan hukumomin jihar 23, baya ga 70 daga cikin irin waɗannan motocin da aka bayar a baya don zirga-zirga cikin gida da tsakanin jihohi don rage tasirin cire tallafin man fetur, gami da 20 da aka ware don uwaye mata. An kuma gabatar da wasu motocin bas guda 10 ga ƙungiyoyin addini domin sauƙaƙa musu aikin da'awa, baya ga naira miliyan 284 da aka raba wa malaman addinin Musulunci a matsayin karimcin idin babbar sallah. Babban bako na musamman kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, ya jaddada muhimmancin irin waɗannan ayyuka da suka shafi jama'a, inda ya kira ga waɗanda suka amfana da su tabbatar da kula da motocin yadda ya kamata. A kan siyasa, sanatan na Zamfara ta Yamma ya bayyana muhimmancin biyayya, sannan ya buƙaci gwamna Ahmad Aliyu da ya ci gaba da kyautata alaƙa da uban gidansa na siyasa, tare da ƙara kyautata alaƙa da waɗanda ake mulka.
Allah maɗauki sarki ya sa a gama lafiya. Ga sauran mabiya, abinda an riba ku shine biyayya da kuma aza su akan turba wadda a kyakkyawa ta ƙara alaƙa. Alaƙa ka da Alu da alaƙa ka da Ahmad ba gidan biyu ba ne, gidan ɗaya ne.
Gwamna Ahmad Aliyu ya ce yana alfahari da ayyukan da gwamnatinsa ke yi da ke kawo zaman lafiya da ci gaba ga jama'a, yana mai ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da kawo irin waɗannan ayyukan.
Ya zama wajibi a gare ku ku tabbatar da cewa kun yi tattalin waɗannan motoci. Kuɗin da aka yi amfani da su aka sai waɗannan motoci, cikin kuɗin da muke samu ne a namu kaso da gwamnatin tarayya.
Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da mataimakin gwamnan jihar da kakakin majalisar dokokin jihar da sauran manyan jami'an gwamnati ne suka halarci bikin. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Mai Martaba Sarkin Zazzau ya yi kira ga sabon shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa Shehu Muhammad da ya zamanto ya samar da wasu sabbin hanyoyi da ma dabaru da za su taimaka wajen ƙara bunƙasa wannan hukuma ta yadda za su riƙa gudanar da ayyukansu bisa ga yadda ya dace. Sarkin ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugaban hukumar a fadarsa da ke Zazzau.
Wakilinmu Sagir Muhammad Awal na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A matsayin shi na mai sarauta kuma ɗa ga masarautar Zazzau, fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau shine wuri na farko da shugaban kiyaye haɗura ta ƙasa ya fara kai ziyara. Mai Martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya yi amfani da ziyarar wajen kira ga sabon shugaban wajen ƙara ƙaimi kan wayar da kan masu amfani da ababen hawa wajen bin ƙa'idojin hanya a lokacin da suke tuƙi.
Ni am confident irin cewa you'll be okay. Irin you're from the system, ka san system ɗin nan, ka san inda yake akwai issues, to ka yi gyara a kai. Bincike-binciken da abubuwan da suka yi a baya ba naka ba ne.
Sabon shugaban kiyaye haɗura ta ƙasa Shehu Muhammad ya tabbatarwa Mai Martaba Sarkin Zazzau yunƙurin shi na kawo sabbin tsare-tsare domin ci gaban hukumar.
Aiki namu na ƙoƙarin mu rage hatsira. Mu ba ma hatsarin ne fi damu ba, wato rasa rayuka. Idan za a yi hatsarin ya kasance ba rasa rayuka, ai to da sauƙi. Kuma abin da muka sa a gaba kenan yanzu. Su al'umma da suka nuna mana ƙauna, suka nuna mana goyon baya, muna fatan Allah ya saka musu da alheri.
Daga bisani masarautar Zazzau ta shirya wa sabon shugaban liyafa, a inda baƙi a wurin liyafar suka bayyana naɗin Shehu Muhammad da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a matsayin abin da ya dace.
Lallai ina fatan alheri domin shi wannan babban nasara ne. An dubi cancantansa ne kuma da ƙwarewansa da ƙwazo akan aikinsa yasa aka ba shi wannan muƙami.
Allah ya ba shi ikon ya yi abin da ba taɓa yi ba a Road Safety. Saboda su da suka ba shi aiki, suka ba shi amanan wuri a gwamnatance, sun ba shi ne saboda suna fatan ƙila ya kawo wani abin da ba taɓa yi ba na alheri na ci gaba zuwa ga wannan hukuma wanda ƙasa gaba ɗaya za ta alfahari ita.
Fatanmu shine ya Allah Ubangiji ya ba shi ikon sauke wannan nauyi da ke kan shi, ya Allah shi ba shi ikon fita kunyan jama'an Najeriya.
Shehu Muhammad ya karɓi aiki ne daga hannun Dauda Ali Biu, wanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Aƙalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu a jihar Bauchi sakamakon wata mummunar iska da aka samu a wajen ɗakin taro na IBB Square da ke jihar ta Bauchi. Tuni dai aka wasu daga cikin waɗanda suka ga yadda wannan al'amari ya faru sun bayyana cewa wannan al'amari ya faru ne a tsakiyar dare lokacin da ruwan sama yake sauka. Haliru Ahmad na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Al'amarin dai ya faru ne sakamakon matsanancin ruwan sama mai ɗauke da iska wanda ya yi sanadiyyar rugujewar wasu manyan rumfuna da ke dandalin baje kolin. An hasko wasu jami'an hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Bauchi SEMA da kuma wasu 'yan sa kai suna kan aikin ceto waɗanda suke da sauran numfashi a cikin ɓaraguzan da ya rufta a rumfunan jihohin Gombe da Yobe. Al'amarin da ya kai ga mutuwar wasu mutane huɗu kamar yadda ganau ya shaida.
Ya zo ya rushe. Akwai mutum ɗaya da ya je da gudu ya ce mana gaskiya wurin na ya rushe, akwai mutane a ciki kuma an samu mutuwa. Muka ɗauko mota da gudu muka zo muka tarar da mutum ɗaya ne wanda muka gani lokacin. Kansa ya dagargaje har kwakwalwan ma a fili. To sai kuma daga bayan sai wani wanda shi ma yana kukan kwankwasansa, shi kan bai rasu a lokacin ba. Bayan an kai sa asibiti kuma da mace ɗaya ita ma wanda kafanta ya dagargaje shi ma wancan. To amma dai a yanayin da muka kai su daga baya an ce su ma sun rasu, mutum huɗu ne aka rasa.
Wannan al'amari mara daɗi dai ya faru ne a lokacin da waɗanda abin ya ritsa da su suka fake lokacin da ake tsaka da matsanancin ruwan saman mai ɗauke da iska.
Da lokacin hankali ya rabu. Mu muna nan ana cewa ga wani ma sai ana gano kai, kuma wani ana ta waya lambarsa tana bugawa kuma ogansa yana cewa nan na tafi na bar shi. So sai aka raba mana hankali, babu kayan aiki ga dare. To sai aka dai su wanda suka zo su taimaka mana da su security suka kai wanda suka riga mu gidan gaskiyar mortuary.
To sai dai duk ƙoƙarin da NTA ta yi don ji daga asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi a dangane da wannan al'amari Haƙa bata cimma ruwa ba. Ƙarshen rahoton kenan, Halliru Ahmad.
An gudanar da jana'izar kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu na jihar Bauchi, Ahmad Aliyu Jalam. Tuni dai aka gudanar da wannan jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, kamar yadda mutane da dama suka halarci wannan jana'iza a jihar ta Bauchi. Marigayi kwamishinan dai ya rasa rayuwarsa ne sakamakon wani mummunan haɗarin mota da ya ritsa da shi akan titin Misau zuwa Darazo a jihar ta Bauchi. Wakilinmu Awal Abdullahi na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Wannan shine sallan jana'izar fitaccen ɗan siyasan nan wanda ya ƙirƙiro da tsarin daidaita farashin kayayyaki da ma inganta masarautun gargajiya a jihar Bauchi. Gwamna Bala Muhammad da yake jajantawa iyalan marigayin da ma al'umman garin Jalam da ke yankin ƙaramar hukumar Damban da kuma al'umman jihar Bauchi baki ɗaya, ya bayyana wannan rashi a matsayin gagarumin rashi ne a fagen siyasar Najeriya.
Zuciyarsa yana tare da al'ummarsa, kuma abin duniya bai dame shi ba. Kowa ya ga yadda ya rawan gani wajen gyara taɓarɓarewar manya-manyan masarautunmu na ganin cewa sun yi kima kuma sun yi daraja da kaso mai kyau wanda ake bayarwa daga gwamnati. Mutumin kirki sai baya nan ake tuna shi. Haka Allah ya jarabce mu. Kuma kyakkyawan halayensa muna fata za su taimake shi a inda ya tafi.
Kafin rasuwarsa, marigayi Ahmed Aliyu Jalam ya yi aiki da dama a ƙarƙashin Majalisar Zartarwar Jihar Bauchi. Marigayin ya rasu yana da shekaru 60, ya bar mata huɗu da 'ya'ya. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Abdullahi.
Masu kallon mu, duka duka ya labaran da muke ɗauke nan da su a wannan dare. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Hassan Rabi Bello ke cewa mu kwana lafiya.